Wata rana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana zaune a cikin gari. Sai wata baiwar Allah Bayahudiya ta zo da kayan itace a kanta, sai ta sauke. Bayan ta huta a ƙarƙashin bishiya za ta tafi, sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo wucewa. Sai ta ce, "Bawan Allah, ka ɗaura min wannan kayan itatuwan mana." Annabi ya ɗauki wannan kayan itatuwan zai ɗaura mata, sai ya ɗaura a kansa. Sai ta ce, "Bawan Allah, ai da ka bani, saboda tafiyan na da nisa." Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Mu je, za a kai miki." Mata tana tafiya, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana biye da ita a baya. Aka ce nisan wurin ya kai kimanin mil 20. Annabi bai nuna gajiya ko kosawa ba har ya kai mata wannan kayan gidanta. Annabi ya ajiye mata, ya juya zai tafi, sai ta kira manzon Allah. Annabi ya dawo, ta ciro wani abu za ta ba manzon Allah. Annabi ya ce, "La nuridu minkum jaza'an wala shukura." Annabi ya ce, "Na gode, na miki ne domin Allah, bana buƙatar sakamako ko godiya." Sai ta ce, "Zo in maka nasiha," ma'ana irin nasiha da dattawa suke ma matasa. Sai ta ce, "Na ji labari a garin Makka akwai wani matashi mai suna Muhammad ya bayyana, ya zo yana kafirta allolinmu kuma yana aibata su. Ya zo da wani abun bauta guda ɗaya, duk mu taru mu bi shi." Annabi yana kallon ta yana murmushi. Ya za a yi duk yawan ƙabilunmu a ce abun bautan mu guda ɗaya ne? Ai kamata yayi kowane ƙabila yana da abun bauta. Kowace ƙabila tana da abun bautarta. Wannan ƙabila tana bautawa Lata, wannan tana bautawa Uzza, wannan tana bautawa Manata, wannan tana bauta ma Yabuka, wannan Nasra, wannan Yabusa. Kowace ƙabila tana da gunkinta, amma shi wai ya zo da Allah.